Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To masu sauraro, har yanzu muna ci gaba da karanta muku littafin mai suna Sanadiyya kashi na 10. Bismillahir Rahmanir Rahim. Duk yadda direba ke gurza kwalta akan titi, babu ruwanta, hankalinta kwance tana danna wayarta. Ganin kiran Momi ne ya shigo wayarta yasa ta ɗagawa da sauri ta kara a kunnenta cikin shagwaɓa ta ce, "Momi na." Murmushi Hajiya Fatima ta yi ta kalli Hisham da ke shan kofi ɗin shi yana danna wayar shi cikin ƙwarewa. Kana ta ce, "Auta, na ƙagu da na saki a cikin idanuwa na, kun dai kusa isowa?" "Momi, ni fa har yanzu na yi missing ɗinki wallahi. Ga ɗokin zan sanya abba na cikin idanuwa na, don haka ki kwantar da hankali, yanzu haka mun shigo, mun shigo. Welcome to Katsina, just to 20 minutes ya isa mu kawo insha Allah." Cikin jin daɗi Hajja ta ce, "Masha Allahu, Allah ya kawo ku lafiya." Kana ta yanke wayar cikin jin daɗi ta miƙe. Lokacin ƙarfe 12 ta kusa. Cikin ɗakin Siyama ta shiga, komai yayi normal, an gyara shi ta sai kamshi yake, babu abin da yake buƙata sai mai ɗakin. Ƙofar ɗakin ta jawo ta rufe ta koma ɗakin ta. A bakin ƙofa suka haɗu da Hisham ya fito. "Ina zaka je ne?" "Momi, zan ɗan fita ne," ya faɗa yana ci gaba da tafiya. "To, a dawo lafiya. Ina sanar da kai jirgin yamma zai biyo ƙarfe 5 insha Allahu zai sauka. Dan haka kada ka yi nisa." 12:30 motar su Siyama ta yi fakin, bata jira direba ba da ke ƙoƙarin buɗe mata motar ba. Ya buɗe, ta yi saurin fitowa da gudu ta shige part ɗinta tana ƙwala kiran, "Momi, momi, momi." Momi da ta shiga ɗaki ta ji kiran da autar take mata yasa ta tasowa da sauri ta fito. A daidai matattakalar bene suka haɗu, aikuwa da sauri ta faɗa jikinta. Ta maƙalƙale ta tana dariya. Ita ma Hajiya dariya kawai take tsabar farin ciki da take ciki. Sallamar direba ce ta katse musu farin cikin nasu. Kayan Siyama ne ya ajiye ya gaida Momin, amsawa ta yi cikin kulawa da yi mishi sannu da zuwa, kana ya fice. Kana suka zauna akan two-seater. Asabe ce ta fito daga kicin hannunta riƙe da tire wanda yake ɗauke da ruwa mai sanyi da tare da lemon kwakwar da ta haɗa mata mai daɗin gaske sai cup. Sallama ta yi musu suka amsa dukansu. A gaban Siyama ta ajiye tiren, fuskarta da murmushi ta ce, "Barka da dawowa autar Hajiya, ya hanya? Kuma ya karatun?" "Lafiya alhamdulillahi Baba Asabe." Juyawa ta yi tana faɗin, "To masha Allah, Allah ya huta gajiya." Hajiya ta tsiyaya mata lemon ta ce, "Amshi ki sha wannan, sai ki je ki wanka ki huta. Asabe ta kawo miki abinci ki ci ki ƙoshi." Murmushi ta yi ta karɓi kofin ta ce, "To Momi, na gode sosai." Kallonta ta yi ta ce, "Wai Momi, ya Hisham ya dawo ne?" "Eh, ya dawo, bai jima da fita ba, yau kwanan shi 3, kuma na ji yana maganar gobe zai koma." Dan taɓe baki ta ce, "Wallahi ƙara ma ya koma da ya zo ya biya duk ya takura min." Bata idasa maganar take wata maƙale sakamakon shigowar Hisham ɗin falon. Da harara ya bi ta don ya ji duk maganar da take. "La ya yi sannu da zuwa, an dawo lafiya," ta faɗa da sauri don ta san ma'anar kallon da yake mata. Murya ƙasa ƙasa ya ce, "Ai da kin gama gulmar tawa sannan." Idanuwanta ta zaro cikin shagwaɓa ta ce, "Allah ya ba gulmar ka nake ba ko mami?" Ta faɗa tana kallon Momi ta wani shagwaɓe fuska, ita kuwa sai zuba musu murmushi take tana jin wani irin nishaɗi a tare da ita. "A'a, ni babu ruwana, kun fi kusa ke da shi." Shi dai bai ce komai ba ya wuce ɗakin shi. Ita ma Siyama lemo ta shanye na cikin kofin duka, kana ta miƙe ta ce, "Momi, bari na je na yi wanka in fito baki labari mai daɗi." "A to auta, a fito lafiya, kafin ki fito an shirya miki abinci." "To auta, a fito lafiya, kafin ki fito an shirya miki abinci a dining, dan yau ni zan ciyar da ke da kaina." Murmushi ta yi ta wuce sama. Ita kuwa Momi wayarta ta ɗauka ta kira dokta domin jin ya jikin mahaukaciyar yake. Zuwa wajen 3:30 gidan ya cika da wani irin mashahurin ƙamshin girke-girke kala-kala, daga Hajiya sai Asabe ne kawai a kicin ɗin. Siyama na can ɗakinta tana baccin hutawa. Dama ita Hajiya haka take, babu ruwanta da son jiki irin na hajiyoyin nan. Shiga take ta yi aiki tare da 'yan aikinta. Babu ruwanta da jin daɗi wai ta fi ƙarfin zama a cikin 'yan aikinta. Don haka ita ba ta ɗauki Asabe a matsayin 'yar aikinta ba, tamkar ƙanwarta haka ta ɗauke ta. Wajen 4:30 suka kammala komai, har gidan suka ƙara gyarawa da ƙamshin turare mai daɗin ƙamshi. Hajiya ta yi wanka cikin tsadaddan lace haɗaɗɗen gaske ash colour, an mata riga bubu da shi. Ta kashe ɗaurin ɗan kwalin nan irin na ture ka ga tsiya. Ga gashin ta baƙi wuluk da ta ɗaure shi da jan ribon ya fito ta ƙasan ɗaurin ɗan kwalinta. Fuskar ta babu wani make up sosai, daga hoda sai kwalli, ta ɗan zizara man leɓe kawai ta shafa a bakinta. Fuskar ta shar gwanin ban sha'awa. Hannayenta sanye da diamond ɗin awarwaro, akwai wanda hannunta zobe ne, sai siririyar sarƙar diamond da ke a wuyanta da ƴan kunnensu. Haka tsintsiyar hannunta na sanye da agogon diamond mai ɗan banzan kyau da tsada. Sai wasu takalma waɗanda suka dace da colour ɗin lace ɗin da ke jikinta jajaye. A hankali ta taka har zuwa ɗakin Siyama, tana turawa ta shiga cikin bedroom ɗinta. Can ƙarƙashin ƙarshen gado ta hango ta, ta baje sai bacci kawai take kwasa hankali kwance. Murmushi Hajiya ta yi kana ta fito ta jawo mata ƙofar. Dama ta san rigimar Siyama ce, idan ba haka ba ta yaya za ta dawo daga tafiya kuma har ta sa ran ƙara fita kuma? Shi ma Hisham ya shirya cikin baƙin yadin shi mai taushin gaske. Kun san dai yadda irin farin mutum ya sa baƙaƙen kayan da yake kasancewa da mugun kyau. Suman kansa falar katar falar saman kansa falar saman hularsa Kalar kayan jikinsa ne, yayi kyau matuƙa. Don haka kwatanta muku yadda Hisham ya kyau ɓata lokaci ne kawai, ku dai kawai ku hasaso shi da kanku. Murmushi Hajiya ta ce, "Masha Allah, san irin wannan ɗaukar wanka haka." Da yake ta zo shiga ɗakin ta ta haɗu da shi, shi ma zai shiga kuma sai suka sauko ƙasa. Dan murmushi kawai yayi. Hajiya ta ce, "Bari na ɗauko mayafi na mu wuce kawai. Don Siyama ma bacci take, ba za ta samu damar zuwa ba." Bayan ta ɗauko gyalen nata ne, shi ma jakar shi ma ja kalar takalman da ke ƙafarta, sai suka fice ita da Hisham. Asabe na musu a dawo lafiya. Ba direba ne ya ja motar ba, Hisham da kanshi ne ya ja motar suka nufi airport domin jirgin su Alhaji ya kusa sauka. Wai ya labarin Hadiza matar Alhaji Sammani? Kusan sati 2 tana ciwo kamar ta mutu, har suma ta yi. Nan uwar gida da ta ga haka tana niyyar mutuwa, gashi Allah ya ɗora mata son Hadiza, a duk lokacin a duk cikin matan ta fi son ta, saboda wai a cewarta ta fi su daɗi. Don haka ta kwashe ta ranga-ranga kamar gawa ta kai ta asibiti. Su kansu sauran matan sun yi mamaki sosai don da suka ga an fita da Hadiza daga cikin gidan zuwa asibiti. Domin kuwa sun sani komai ciwon mutum da zai yi ko mutuwa zai a gidan ba a taɓa kai shi asibiti ba. Kusan mata uku suka mutu a gidan, amma da yake Hadiza ‘yar baiwa ce, gashi an fita da ita a cewar su. Daga Karima sai uwar gida sai Hadiza kawai suka tafi. Uwar gida ita ce ke jan motar, shi kanshi mai gadi ya sha mamaki domin kusan ya san kusan shekara nawa a duk cikin matan babu mai fita. A wata private hospital suka tsaya domin ita ce mafi kusa da su. Haka nurse suka kwashe ta kan gado da ake ɗaukar marasa lafiya suka shiga da ita ciki. Karima tunda ta ga motar ta fito daga cikin baƙin gidan da suka laƙama musu suna, wata irin ajiyar zuciya a ranta ta ƙudurta ko za ta mutu ba za ta ƙara dawowa gidan nan ba. Ko a yanzu da aka shiga da Hadiza emergency room, tunanin yadda za ta gudu kawai take. Tunanin me yake ne cewar uwar gida da tun ɗazu take kallon ta. A wata ce, "Babu komai." Wani murmushi uwar gida ta saki ta ce, "Na san kina tunanin gudu ko? Dan kin samu kin fito ko? To ina miki albishir da cewa idan ma haka kike tunanin, to ki daina, domin kuwa ba za ki iya guduwa ba wallahi." Murya na rawa ta ce, "Haba uwar gida, kike wannan maganar? Ai tuni na manta da hanyar garinmu ma, bare har na yi tunanin guduwa. Kawai ina tunanin Hadiza ne, wallahi ta bani tausayi, jibe ta kamar gawa dan Allah." Ta faɗa haka ta nuna alamun tausayi a fuskarta. Faɗa miki dai na yi kawai, cewar uwar gida. Suna cikin haka ne wata nurse ta zo ta ce dokta na kiran su. Gaba uwar gida ta sa Karima suka shiga ofis ɗin. Bayan sun zauna ne dokta ya cire farin gilashin da ke fuskar shi ya ce, "To alhamdulillah, a gaskiya Hajiya, a binciken da muka yi ta yi amfani da maganin zubar da ciki ne mafi ƙarfin gaske. Wannan dalilin haka yayi sanadiyar taɓa mahaifarta har ta fara lalacewa. Gaskiya sai dai a yi mata aiki a cire mahaifar don ta gama amfani, in ba haka ba kuma za ta iya rasa rayuwarta. Yanzu dai mun samu ta ɗan dawo hayyacinta, an saka mata ledar jini, ana ƙara mata saboda ta yi asarar jini da yawa. Insha Allahu za ta farka nan kusa." Karima wata uwar zurba ce ta wanke mata jiki jin abin da dokta ya ce. Ita kuwa uwar gida zama ta gyara ta ce, "To ko nawa ne? Okay, nawa ne kuɗin aikin?" Takardar da ke hannun shi ya sake duba kana ya ce, 350,000 ne kuɗin aikin. "To shikenan, insha Allahu za a yi aikin da an haɗa kuɗin. Okay, ba matsala, amma fa sai kun yi sauri don wallahi mahaifarta ruɓewa take saboda wannan maganin ba ƙaramin ƙarfi ne da shi ba." Bayan sun gama tattaunawa ne kana suka fito daga ofis ɗin lokacin ƙarfe 9 na dare, don haka suka nufi ɗakin da aka kwantar da Hadiza. Tana a kwance tana barci, ga jinin da ake ƙara mata na ta gudu zuwa jikinta. Uwar gida ce ta dubi Karima ta ce, "Tunda bata farka ba, ni bari na tafi gida, zan ba da abinci a kawo muku, sai ku kula da ita. Wallahi tallahi ko da gigin wasa kika kuskura kika gudu daga asibitin nan, sai kin gane baki da wayo, domin kuwa kin san na san gidanku, zan iya zuwa har can. Wallahi idan ban same ki ba, uwarki da ubanki zan kashe. Kin dai san ina iya yi ko?" "Eh wallahi uwar gida, na sani, insha Allahu babu ma inda zani." Jakarta ta ɗauka ta fice daga ɗakin tana faɗin, "Zan dawo da safe." Ta window ta dinga leƙenta har ta ga ficewar uwar gida daga asibitin. Wata sanyayyiyar ajiyar zuciya ta saki kanta ce, "Ai wallahi na fito kenan, ba zan taɓa komawa cikin gidan can ba, sai dai ki duk abin da zaki wallahi." Ba ɗau lokaci ba sai ga nurse ta shigo da take away a hannunta. Ta ba ma Karima kayan ta fita ta kulle ƙofar da ki. Wannan umarnin uwar gida ne don ta san tsaf Karima za ta iya guduwa. Don haka ta samu nurse ɗin ta biya ta ƴan canji domin ta kulle su a ɗaki. Jin alamun nurse ɗin ta saka key tana rufe su, a hankali hankali tashe Karima ta isa ƙofar tana janta tana faɗin, "Nurse, dan girman Allah kada ki yi mana haka, ki taimaka kada ki rufe mu dan Allah." Amma haka nurse ɗin ta kama hanya ta yi tafiyar ta bayan ta rufe su. Wani marayan kuka uwar Karima ta saki, ga ƙoshi ga kwanan yunwa, wa zai taimaka musu oho. Ko da su Hisham suka isa a airport ɗin, waɗanda aka tanadar masu tarbar matafiya suka je suka samu waje suka zauna. Filin jirgin haɗaɗɗen gaske ne, na 'yan gayu ne kawai ke zuwa wajen.
5 daidai jirgin ya sauka, matafiya suka fara saukowa. Alhaji Abubakar Matawalle shine na shidda a cikin masu saukowa. Masha Allahu, shi ɗin mutum ne mai cikar kamala da haiba, kana ganin shi kasan cikakken kamulin mutum ne kuma dattijon arziki. Gashi farin balarabe har da babbar riga, a hankali yake saukowa daga kan stairs ɗin jirgin. Ya subhanallah, ban taɓa sanin haka Hisham yake da kyau ba sai yanzu da ya sake wani irin tattausan murmushi da ya hango mahaifin nashi. Kusan shekara 3 rabon da ya saka shi a cikin ƙwayar idanuwansa. Ita ma Hajiya murmushi ne ya ƙwace a fuskarta. Ƙarasawa suka yi suka dukansu wajen shi, shi ma yana hango su ya saki murmushinsa. Na ce rai gangarai. Hugging ɗin shi Hisham ya yi, abin gwanin burgewa, kana ganin su kasan suna cikin matsanancin farin ciki. Bayan 'yan gaishe-gaishe da suka yi ne Hisham ya ja akwatin kayan shi ya saka a bayan boot. Kana ya buɗe mishi ƙofar ya shiga shi da Hajiya a gidan baya, kana ya rufe ƙofar shi ma ya shiga mazaunin direba, kana ya tada motar suka bar airport ɗin. Ko da Hisham ya danna hancin motar cikin gidan bayan mai gadi ya buɗe mishi gate ɗin, sai da ya tsaya suka gaisa da mai gadi, kana ya shige ciki. Bayan ya yi fakin, mai bawa fulawa ruwa ya rugo da sauri shi ma ya kawo gaisuwa. Kana ya ɗauki jakar kayan Alhaji suka shiga ciki. Lokacin tuni Siyama ta farka tunda Asabe ta shaida mata ai sun tafi, aiko ta dinga fushi, bakin nan kan tsananin tsini kamar ya taɓa ƙasa. Tana zaune akan one seater tana shan fruit da Asabe ta yanka mata. Na tana jin sallamar ta tashi da sauri ta je ta takumi Daddy cikin tsananin farin ciki, shi ma ya rungumar ta yi sosai a jikin shi. Hisham kuwa harara kawai yake nuna auna mata, amma ita sam bata ma lura da shi ba. To sakarni mana mama na, da yake sunan yafin da gare ta Hauwa'u. Kada ki ɓalla ni. Dariya ta yi, kai Daddy, ni ina ni ina ɓalla ka, ta faɗa a shagwaɓe kamar wata ƙaramar yarinya. Dariya suka saki Daddy da Momi, banda Hisham da ya ƙara tsuke fuska. Asabe ce ta fito da sauri ta duƙe har ƙasa ta ce, barka da dawowa Alhaji, an dawo lafiya, ya hanya? Lafiya lau alhamdulillahi Asabe. Gyaran murya Hajiya ta yi ta ce, to ki sake shi mana ya shiga ciki ya huta ko auta, ta faɗa tana murmushi a fuskarta. Ɗan tura baki ta yi kana ta sake shi, shi daman Hisham tuni ya ɗauki akwatin da Bala ya ajiye ya haye sama da shi ɗakin Alhaji. Jawo ta yi jikinta tana rarrashin ta, shi ko Alhaji sama ya hau yana dariya. Bayan wani lokaci tuni ya kimtsa yayi wanka, lokacin ana kiraye-kirayen sallar magariba, don haka suka fice masallaci shi da Hisham. Sai da aka yi isha suka fito suka dawo a falon shi suka baje, saboda ya ce ba zai iya hawa dining ba. Don haka a nan Momi ta kawo musu lafiyayyen abincin da aka shirya, suka ci suka ƙoshi cikin farin ciki. Tun da yau family ɗin Alhaji Abubakar Matawalle ya cika cif. Yaushe rabon da ya haɗu haka? Da wani lokacin Daddy ko Hisham ba sa nan ko ita kanta Siyama, amma yanzu gashi an cika kowa yana nan. Bayan sun gama dinner ne ana fira cikin jin daɗi, nan Hajiya ta gyara zama ta fara ba ma Alhaji labarin mahaukaciya da suka bige lokacin da za su je Gombe. Tunda ta ambaci sunan mahaukaciya Hisham ya kasa nutsuwa. Wayar shi kawai yake riƙe a hannu amma yana dannawa, amma shi kanshi ba zai iya faɗar abin da yake dannawa ba saboda babu nutsuwa a tare da shi, ga gaban shi da ke faɗuwa ya rasa dalili. Cikin nuna alhini da tausayi Alhaji Abubakar ya ce, Allah sarki, Allah ya bata lafiya. Gaskiya Fatima kin cancanci yabo sosai, don haka masu kuɗi suke yi da an rage wani abun a Najeriya, amma insha Allahu za ta ji sauƙi. Ni ma kuma zan ba da tawa gudunmawar, don haka ba ita kaɗai ba, insha Allahu zan ɗauki nauyin magungunan wasu mahaukatan da marasa lafiya masu buƙatar a fita da su waje a yi musu magani. Masha Allah, Allah ya saka da alkhairi Alhaji. Allah ya ƙara arziki. Amin ya Allah. Kai Hisham, gobe idan Allah ya kai mu sai ka je can asibitin ka ɗauko ta yarinyar yanzu. Insha Allahu zan yi waya da babban malamin da ke Alhikima Medicine Center. Insha Allahu zuwa gobe sai a fara yi mata magani. Ya faɗa yana duba Hisham ɗin. Da sauri ya ɗago kai ya ce, Daddy, ni kuma mahaukaciya ce fa. Dariya Alhaji ya ganin yadda ya wani zabura ya ce, haba my son, kada ka bani kunya mana, kamar dai ba namiji ba. Idan mahaukaciya ce me za ta yi maka? Momin kuma ta taho da ita bare kai. Don haka ina mai baka umarni, gobe in Allah ya kai mu rai da lafiya ka je can psychiatry ɗin, ka je ka ɗauko ka haɗar da mutane, in kana tsoron kada ta bubbuge ka sai ku kai ta. Amma Daddy, ya isa haka Hisham, bana son gardama, cewar Daddy da ya katse Hisham ɗin daga maganar da yayi niyyar yi. Murya ƙasa ƙasa ya ce, to insha Allahu. Ita dai Momi murmushi kawai take saki don ta san ba ƙaramin bom Alhaji ya haɗa ba, wato haɗa Hisham da mahaukaciya waje guda ɗaya. Idanun Hajiya ta ɗan zaro ta ce.